Sabida na so shi, na ƙaunace shi, na so shi sosai, na so shi a raina, kuma na so a ce na aure shi, amma hakan Allah bai yi ba.
To yanzu akwai wani ne ko kuwa?
A'a, ba kowa, ba ni da kowa gaskiya. Na ma ajiye soyayya ne a gefe.
To ke akwai wanda kika ji kina so?
Sosai, akwai wanda nake so kuma nake ƙaunar shi, nake jin shi a cikin raina, Ahmad Musa.
To waye?
Ina ƙaunar shi, ina son shi a cikin raina, kuma ina fatan Ubangiji Allah ya haɗa ni da shi na gan shi ko da bai aure ni ba.
Wane Ahmad Musa kike nufi?
Ɗan ƙwallo wanda yake wasan bal, wanda duniya ta san shi. Sunana Bilkisu Umar Abubakar, wadda aka fi sani da Bili.
To wane ne ya yanki zuciyar taki?
Ana ce mai Sadiq Indabawa.
To a ina ya ganki ya fara son ki?
A gidan wani kawunsa ya ganni a lokacin da yake ina irin harkar program haka, ina ba manya award. To a lokacin na je kai wa wan nashi, kawun nashi takarda, to a lokacin ya ganni ya ce yana so na.
To yaya kuka fara soyayya?
Eh to lokacin dai da ya nemi na bashi number wayata na bashi, irin yana ta bi na haka, to kwata-kwata da yake ni a lokacin bai yi min ba. Kuma sai daga baya kiran waya ya kirawo ni ya kirawo ni, to har dai ya zo ya fara shiga raina. To daga lokacin kuma sai na karɓe shi har ya fara zuwa gidanmu. To da ya fara zuwa gidanmu a hankali a hankali ya ce shi ba da wasa yake ba, gaskiya aure na zai yi. Na amince na yadda akan haka. To da ya ga na fara son shi, shi kuma sai ya fara shigo da ko wulaƙanci zan ce ma ko yaudara ce. Daga baya idan na kirawo shi ba zai ɗaga waya ba, ko idan nai mai magana a chat ba zai duba ba, ko idan nai mai text sai ya ce ma bai gani ba. Da ya ga kenan na fara son shi. Duk sanda ya ce min zai zo, sai ya ce min wayar shi ta mutu ko kuma motar shi ta lalace, ba zai samu damar zuwa ba. Don gaba ɗaya kusan shekara ta 2 da shi, amma gaba ɗaya zuwa gidanmu da yayi bai fi sau 5 ba. Bai fi sau 5 ya zo ba. To daga baya da na gane ga yanda yake so ya yi, kawai sai na rabu da shi na fita daga.
Kamar yaya yanda yake so yayi?
Kamar ba da gaske yake ba. Abin da yake faɗa min ba da gaske yake ba. Kawai sai na fita daga harkar shi. Na ce mai idan da gaske kake ka zo a tsaya a yi magana, idan kuma ba da gaske kake ba kawai Allah ya haɗa kowa da rabonsa. To sai ya zo muka dai rabu, sai da muka yi kusan shekara 2 ba ma tare da shi. Kawai ranar sai na yi mai magana a Facebook. To da na yi mai magana a Facebook sai ya dawo. Sai yake ce min shi ya dawo da gaske yake, ke aure na zai yi, baya son a yi wasa, da an yi wasa amma ban da yanzu. Sai na ce mai to shikenan, ai ni ma na fi son haka. Sai ya ce in tura mai da number wanda idan aka tashi za a neme shi a yi magana. Sai na ce mai to shikenan. Na ɗau number wana na tura mai. Ya ce zai yi kiran ƙanin baban shi, zai kirawo shi, amma baya gari, yana Lagos. To daga nan kuma muna ta waya dai da shi, muna ta waya da shi, ya aka yi to kai kafin ya fara mai magana kai ka fara kiransa ka gaishe sa mana. Sai ya ce min to ba matsala, yau zai yi, gobe dai na ƙyale shi. To daga baya muka fara ɗan ja baya kaɗan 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 da shi. Sai na ce wai me yasa har yanzu baka kirawo shi ba? Sai ya ce zan neme shi, so nake sai ƙanin babana ya dawo daga Lagos. Sai na ce to Allah ya dawo da shi lafiya. Ya ce amin. Haka dai yau idan na kirawo shi Ya ce na fiye damun shi, ni daga dawowa sai ya kuma ci gaba da in ta wasu abubuwa, gobe ya ce kaza. Daga baya dai
A da dai ba kya son shi idan mun fahimce ki.
Eh, gaskiya.
To daga baya sai kika gane shine kalar taste ɗinki ko?
Yawwa, sai na zo ina son shi. To sai yayi amfani da wannan son da na dawo ina mai, shi kuma sai ya fara min to wulaƙanci zan ci. Sai daga baya idan na kirawo shi ma sai ya daina ɗagawa.
To ya aka yi kuka rabu?
To ai shi ne kawai da na gane cewar wasa yake yi, kuma ba zai turo ƙanin baban shin ba, kuma ba zai shi ya kirawo wan nawa ba, kawai sai na fara fita daga hanyar shi, daga irin kalaman da yake faɗa min. Sai na samu ƴar uwata, sai na faɗa mata duk yanda ake ciki, sai ta kirawo shi. Sai ya ce shi dama ya ce min bayan sallah lokacin da ya dawo kenan za a zo a gama komai, a yi zancen aure, a kawo kuɗi, a yi biki, a yi kaza kaza. Amma da ya tashi sai ya ce ai shi ba da ya zo ma kwata-kwata na ce ban ma muyi maganar aure ba. Ni kawai nake ta neman shi, kamar ni ba ni ma da aji, daga zuwan shi kawai zan fara cewa ya turo ya turo, kamar na gaji da zaman gida, kaza kaza kaza, irin yana ta gaya mata haka. To ni kuma dama na san ga yanda muka yi da shi, sai na ce kawai ta rabu da shi, ta ƙyale shi. To tun daga lokacin na je dai na ɗan yi mai maganganu a WhatsApp, na ce dama tunda halinka ne ai ba za ka canja ba. Yanzun ma ban san dalilin da ya sa na dawo da kai cikin rayuwata ba, amma tunda haka ne shikenan. Kawai Allah ya haɗa kowa da rabonsa.
To me kike kewa a soyayyar ku da shi?
To ni dai gaskiya tunda shi babban mutum ne, yana da hankali kuma yana da natsuwa, ya iya magana.
Kin sha tsari kenan.
Na sha tsari sosai ma kuwa, na sha tsari saboda ya iya magana. Idan ya faɗi magana ba za ki taɓa cewa ba haka ba ne ba. Wallahi ba za ki taɓa cewa ba haka ba ne ba.
To kamar kimanin nawa ya taɓa yi miki hidima?
1,000.
Kamar yaya 1,000? Duk kin faɗa ne kalar yadda tsofaffi suke faɗar kuɗi kamar 100,000 a ce mata 1,000 ko kwa yaya?
A'a, 1,000 dai da kika sani. 1,000 dai ita kaɗai ya taɓa bani. Ita ma lokacin flashing ne mai, ba zan taɓa mantawa ba. Sai ya ce min na ga kin min flashing, na ce wallahi bani da kati. To da ya zo da zai tafi sai ya ɗauko ya bani, sai na ce a'a ka barta bana so. Raina kika? Na ce rainawa sabida me isa zan raina maka 1,000 ka? Sai ya ce a to in ba raina kika yi ba ki karɓa ki sa kati. Na ce mai to. Tun daga lokacin dai bai ƙara bani ba gaskiya.
To ke wace kalar hidimomi kika yi mai?
Eh, gaskiya ban yi mai hidima da aljihuna ba, amma na mai da zuciyata. Sabida na so shi, na ƙaunace shi, na so shi sosai, na so shi a raina, kuma na so a ce na aure shi, amma hakan Allah bai yi ba.
To yanzu akwai wani ne ko kuwa?
A'a, ba kowa, bani da kowa gaskiya. Na ma ajiye soyayya ne a gefe.
To idan wani zai zo za ki karɓe shi?
Eh, zan karɓe shi, amma dai kai kawai dai ina fatan Allah ya fito min da miji na gari na yi aure.
Wane kalan namiji kike so?
Gaskiya ina son namiji, zan ce gaskiya ni bana son yaro. Bana son namiji yaro. Na fi son mai kamala, mai dattako.
Mai kuɗi kenan.
A'a, to mai dai rufin asiri.
Kamar yaya rufin asiri?
To rufin asiri wanda ya fi ƙarfin komai, shi ba za a ce mai mai kuɗi da yawa ba, kuma ba za a ce mai talaka ba.
To ke akwai wanda kika ji kina so?
Sosai. Akwai wanda nake so kuma nake ƙaunar shi, nake jin shi a cikin raina.
To waye?
Ahmad Musa. Ina ƙaunar shi, ina son shi a cikin raina, kuma ina fatan Ubangiji Allah ya haɗa ni da shi na gan shi ko da bai aure ni ba.
Wane Ahmad Musa kike nufi?
Ɗan ƙwallo.
wanda yake wasan bal, wanda duniya ta san shi.
To dama ke kina bibiyar wasanninsa ne ko kuwa kina bibiyar sa a?
Ina bibiyar shi, ina bibiyar shi sosai ma kuwa. Sabida akwai lokacin da na tura mai da friend request a Instagram, na yi ta bin shi, na yi ta bin shi, na yi ta bin shi har sai da dai ya karɓe ni. Amma karɓar da ya min ba wai irin karɓa ce ta ya san ni ba. Na tura mai friend request, ya karɓi request ɗina. So amma har yanzu ban kai inda nake so na kai ba. Inda nake so na kai, ko da a ce Ahmad Musa bai aure ni ba, to ya san cewar ina son shi kuma ina ƙaunar shi kuma ina son Allah Ubangiji ya sa wata rana na gan shi, shi ma ya gan ni.
To idan kin gan shi, wane kalma za ki fara faɗa mai?
Kalmar da zan fara faɗa mai, yana burge ni, yana burge ni sosai. Dalili biyu ne yasa yake burge ni. Dalili na farko, idan ya je wulla bal ɗin nan, style ɗin da yake yi. Sannan idan ya je ya wulla ta, sai kuma ya zo ya yi sujjada, ya ɗaga hannu ya yi godiya. Sai dalili na biyu, akwai mutane da yawa wanda suka fi shi kuɗi, suka fi shi taƙama sosai, wanda za su iya taimakawa mutane sosai a ƙasar nan tamu, amma ba sa yi. Amma ni yana burge ni yanda yake taimakawa mutane, yake yawan taimako sosai. Wannan abun yana burge ni a cikin raina.